Duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Kwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilinmu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku. Rizoli Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service, a ko ina kake za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga ko ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
Ai.
iPhone fa garin ba Android ba.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ai gani ya kori ji, babu da sayar da data ma Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Nigeria, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ɗin ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin case ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hurɗan mu, abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu.
Labarina.
Dan Allah ki yi haƙuri, kin ji? Gobe zan zo in ɗauke ki sai mu je tare.
Sorry, ai na faɗa masa ina da komai. Kar ku damu.
Na sani. Amma na tabbata idan muka fita ba za ki rasa ganin abin da kike so ki ƙara ba.
Shikenan, duk yanda kika ce haka za a yi. Kin.
Kin san ba zan yi dogon jayayya da ke ba.
Na gode, doctor. Goben ƙarfe nawa zan zo mu tafi?
Anytime. Kin san ba inda nake zuwa.
2 p.m. yayi?
It's okay.
Okay, to insha Allah zan zo.
Allah ya kawo ku lafiya.
Amin ya rabbi, take care.
You too. Thank you.
Zana baki labarina, labarina.
What's happening with me?
Idan kin kace min in barki yanzu wa zan kama, irin ki zai yi min wahalar gida.
Anti, kin san menene? Allah ko ki yar aljanna ce. A aljanna ma ina irin sahun farko farkon nan suke a nan kike.
Ke kuma waye faɗa miki aljannar hawa hawa ce?
Haka ne mana. Wallahi anti ko abinki akwai abin al'ajabi a ciki. Wai kishi ake wa irin wannan abu haka?
Me Jidda, ina son mijina, ina son farin cikinsa, sannan kuma duk abin da zai zama karuwa a tattare da shi, ni mai iya nemo masa ne ko da abin ba zai man daɗi ba. In ba ku shawara? Idan kuka yi aure, ku yi wa mazajen ku biyayya, ku so farin cikinsu, duk abin da zai zama karuwa a tattare da su, ku kasance ku ne kan gaba gurin nuna masa, za ku ga alkhairin abin.
Insha Allah. Mun gode da shawara. Mun gode.
Wannan ya dahu.
Subhanallah. Ko dai hatsari aka yi a ƙofar gidan nan ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya samu Rangila? Allah ya samu ji lafiya. Rangila? Rangila lafiya? Me yake faruwa ne? Ya kai da ka je gyara gwamnatin soyayyar ka kuma na ka dawo kamar ka ji kayan rusau ɗin gida mai hawa 10. Ko dai gidan dan baka je ne na ganka ga kanan da haka ya haka?
Da Allah ka rabu da ni, ka ƙyale ni da Allah.
Dole in san me yake damun ka ai. Ya labarin Asma'u?
Ashe ka jima kana soyayya da yarinyar nan ban sani ba?
Ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Rangila. Yanzu kai kana tunanin akwai wata yarinya da zan iya soyayya da ita har in ɓoye ma? Haba Rangila. In kai haka ba kai min adalci ba.
Idan ma baka soyayya da ita, to kana mata kallon so. Ko kuma wataƙila ma ka nuna alaman kana santa.
Haba Rangila. Wallahi tallahi ni kwata-kwata ma ina tunanin bai wuce sau uku na taɓa ganin ta ba. Ya za ka zarge ni da wannan abin haka? Me haka? Wai me haka? Wai me yake faruwa ne Rangila?
Yau an raina min wayo, yau an raina min hankali. Yau an ruguza tunanina, yau an fusata ni. Wallahi yau an rura wutan baƙin ciki da takaici da tashin hankali a cikin zuciyata.
Wai me haka ne? Me ya faru? Me ya takamaiman abin da aka gaya ma ne? Menene?
Ba ni kaɗai ta yau ba, har da kai. Tana so ta haddasa gaba tsakaninmu, sannan kuma ko kuma tana so ta yi min kora da hali.
To ai Rangila baka ce komai ba. Meye takamaiman yadda kuka yi da Asma'u ne? Me ya faru?
Ta amince kenan. So, gobe sai mu tafi kenan.
Daga ni sai ita za mu je.
Why?
Because it's a feminine shopping. Ka bar mu mu je mu zaɓi abin da ranmu ke so. And don't worry, na san favorite colors ɗinka da design, ba za mu yi disappointing ɗinka ba.
It's okay. So, wa zai kawo ku?
Duk wanda ka wakilta mana.
To, so zan sa Awal ya kai ku. Kin ga irin ta ba?
Sai da na yi ki koyi tuƙi kika ƙi. Do ko da kin iya tuƙin ma dai dole ya kamata in haɗa ki da ɗan rakiya namiji.
Hakan yayi, dan ni ma ba zan so in dinga driving ba bayan ina da driver.
Asma'u ta ce tana sona?
Baka bi na bashin rantsuwa. Ban taɓa ganin munafuka irin yarinyar nan ba wallahi. Wai saboda ta raina min wayo. Wai kullum sai ta yi mafarkinka. Kullum sai ta ganka ka zo mata da siririn hancinka a mafarkinta. Ni babban abin da ya fi ƙona min rai ma, a lokacin da take faɗan wannan maganar sai da fa ta kalli hancina.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Tabbas yau na sake tabbatar da iko da izza da isa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi ke yadda ya so ga wanda ya so a lokacin da ya so. Allah shi ke da ikon tura zaki ya je ya farauto abu ya kawo ya baro kura ba don tsoro ba sai dan Allah ya yi. Hakika Allah yana da ikon jefa lomar abinci a bakin tsuntsun da yake kan bishiya a cikin sheƙa ba tare da ya je ko'ina ba. Allah shi kai kake yayyafa ruwa a kan abin da yake ƙarƙashin ƙasa har ya tsire ya ciyawa ya ‘ya'ya. Amma ba lallai ba ne irin da yake cikin kogo ya samu danshin ruwa sai in Allah ya so.
Wai me kake nufi ne da wannan dogon karatun naka?
Rangila, ina godiya ne ga Allah da ya amsa min addu'ata na bani mace ta gari, kyakkyawa kuma mai ilimi.
Allah ya amsa addu'arka? To wa ka samu?
A'a, Asma'u mana, ko kana tunanin zan yi biris da tayin da ta min ne? Na gode abokina. Allah ya saka da alkhairi da wannan saƙo da ka isar.
Wai kai karɓan tayinta kake so kai kenan?
A da ban kawo ta a raina ba. Amma kana zuwa min da saƙon nan sai na ji wani santa ya bugi cikin zuciyata ya yi tsauna a cikin zuciyata. Na ji wani irin yanayi da ban taɓa jinsa ba a cikin rayuwata. A taƙaice dai wannan saƙon naka ya sa na kamu da santa mahaukacin su.
Yanzu Damtse, baka ga irin wulakancin da ta yi min ba? Ko kunya baka ji, zaka kalli ido na ka buɗi baki ka ce kai ma kana santa?
A'a Rangila, a faɗi gaskiya ba ta wulaƙanta ka ba gaskiya. Dama babu sanka a cikin zuciyarta.
Gafara da Allah, don me za ta ce na zo ta san bata amince min ba?
Haba Rangila, ai bata ma san abin da yake cikin zuciyarka ba. Ta amsa gayyatar ka ne kawai, ita kuma ta yi amfani da wannan damar ta isar da nata saƙon. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sai dai mata ta samu. Rangila, ai ba zai yiwu ba. Zuwa za ka yi fa mu yi magana. A zauna mu daddale kuma mu yi a faɗe ta. Assalamu alaikum. Rangila, me yasa za ka ɗauki wannan lamarin da zafi ne haka? Me yasa ba za ka ɗauki ƙaddara ba? Ka sani ko aure na da Asma'u shine mafi alkhairi?
Nura, Nura, ka fita daga ɗakin nan. Ka fita, ka fita ka je ɗakin ka mana. Ya yarinya za ta ɗebi ƙasa ta watsa min a ido? Ina tunanin kai za ka share min. Amma kai ma sai ka ciko hannunka da wata ƙasar mai tsakuwa ka ƙara an taya min a cikin idanuna. Na gode, na gode Nura, na gode.
Haba Rangila, yanzu tsakanina da kai so kake ne maka ƙarya? In gaya maka abin da ba haka yake ba? Yanzu kai tsakaninka da Allah Rangila gwanda kowa ya rasa tsakanina da kai?
Ba dai ka ce kana son ta ba?
Ƙwarai da gaske, so kake ne maka ƙarya? Akwai wanda zai ga Asma'u ta ce tana son shi ce baya son ta ne?
Shikenan, na ji, ka je, ka je sai da safe.
Ba dan dare ba, ai ni da a yau ma zan je in gana da ita.
Damtse.
Rangila.
Damtse.
Rangila.
Ka fita daga ɗakin nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa in baka fita daga ɗakin nan ba, za mu yi abin da ko a tasha ba mu yi ba.
Allah ya baka haƙuri.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo App ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo App don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo App muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo App shine zaɓinmu.
Aya kai ta Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori yana da daɗin girki. Dahir Kori yana da kamshin girki. Dahir Kori bisa nishaɗi ne 'yan uwa.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori mai inganta girki ne. Dahir Kori farin cikin jama'a ne. Dahir Kori ɗanɗanansa na sirri ne.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Mai sanya farin cikin mai gida.
Dahir Kori.
Mu gaida uwar gida ran gida.
Dahir Kori.
Sirrin girkin gidan mai gida.
Dahir Kori.
Sirrin girki na 'ya'yan gida.
Dahir Kori.
Sirrin girkin amaryar gida.
Dahir Kori.
Dahir.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawan ku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku, hajiya, shine Boxer Super Engine Oil 20W50.
Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Gaskiya wato wannan kana hutawa Allah.
Allah ko?
Salamu alaikum.
Yaya tun ɗazu na saka aje a tura abin nan, har yanzu kuma abin nan bai shiga ba?
Kafe ɗin da ka tura ni ɗin data babu. Salamu alaikum. Ɗanka daɗe. Wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake, ina ganin sa, ina ganin sa, ba inda ka tura shi nan ya je ba, ba nan ya tafi ba. Ɗanka daɗe, Allah ya tsine wa munafiki. Allah ya tsine wa maƙaryaci.
Amma kai ina na tura ka?
Wallahi ranka daɗe wannan muna. Jaka da ta je wallahi.
Ya isa. Wai duk me ka wannan maganganun ne haka ban fahimta ba.
Tun ɗazu na tura shi. Da je a tura min document. Tun ɗazu fa nake jiran sa, amma har yanzu document ɗin bai shiga ba.
Wannan ai laifin kai. Nan fa na tura ma application Cool Data Block, na ce ka dinga amfani da shi domin zai sauwaƙe ma abubuwan ka ne da gobe, NEPA bill da wani document. Yanzu zaka sauke hankali kwance da siyan data ɗinka. Shi ne.
Kana ji na ko? Lallai lallai yanzu nan duk yanda za a je a saka ma application ɗin.
Tare za mu A kuma canza
A ranka ɗin ni ba. Ina kuma za ku je? Yanzu yanzun nan zan shiga cikin Play Store ɗauko ma wannan application ɗin na Cool Data Block domin ka yi amfani da shi.
Lallai an sake inganta application ɗin Cool Data Plug.
Samun sauƙin biyan kuɗin NEPA da sauran utility.
Ku yi downloading na Cool Data Plug.
Samun data mai sauƙi kuma mai inganci.
Haka kuma idan har ka kawo mutum guda
Ya sauke Cool Data Plug a wayan shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, Cool Data Plug, Cool Data Plug.
Ni za ka ma kishiya?
Wannan amarya za ki narku.
Turare ne da ke sanya zuciyar uwar gida da jin kamshin turaren sai ta haƙura da zuwan kishiyarta. Mai gida, maza nema naka sinadarin da ke sanya zuciyar uwar gida. Samari da 'yan mata, 'yan kwalisa, uwar gida, ango da amarya, domin ɗagar darajar kwalliya da kima da shiga sahun 'yan birni, ku yi tunƙaho da bugun ƙirji da shiga irin ta 'yan birni da taku irin na ƙasaita tafi da zamani da turarurruka na Zahidi irin na kecere ne.
Wannan shi ne sirrin zama da kishiya lafiya.
Zahidi?
Kwarai kuwa.
Turaren Zahidi mai haɗa kan kishiyoyi.
Muna da nau'in turaruka iri daban-daban kamar su Zahidi Old Collection, Zahidi Bakara, Zahidi Sheer and Old, Zahidi Beautiful Touch, Zahidi Sultan, Zahidi Royal Black, Zahidi Mabit Man, Zahidi Mukallat Badar, Zahidi Aqua 212, Zahidi Fire Mike, Zahidi Daniya, Zahidi Dadiya, da ma wasu da dama. Ku dai ku tuntuɓe mu a babban shagonmu da ke kasuwar Abubakar Rimi, wato Sabon Gari, shago mai lamba K271 a Kanon Dabo.
Wai ya maganar shirye-shiryen auren Faruk, me ake ciki?
Ai ranka daɗe, shirin ka ai shine namu.
Kun je kun ga gidan da zai zauna din?
Mun je mun gani, kuma alhamdulillahi gida ya kyau sosai. A yanzu haka ma Faruk yana can yana ci gaba da gyaran gida. Kuma babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin. Kai, wai ina Rangila kam?
Wallahi ya tambayan da zan yi kenan ka riga ni. Wani ina Rangila?
Yallaɓai, Rangila baya jin daɗi ne shi sa bai fito ba.
Subhanallah. Me ya same shi?
Dama yallaɓai akwai ɗan wani matsala ne gaskiya wanda muna buƙatar lallai sai ka shiga cikin maganar.
Me yake faruwa haka?
Dama dai yallaɓai wani babban al'amari ne ya taso.
Wani ikon Allah har yau ba asalin sunansa. Mace ce soyayya so namiji ku faɗan jinsinsa. Kallo ko a taɓa ba dama sai dai motsinsa. Zancen zafin so in za a yi wace ce olsa. Tsaya ki ji labarina ko za ki gane nufina. Sanki ya shiga raina ya wuce matakin ƙauna.
Astagfirullah.
Yallaɓai, wallahi fa lamarin nan ba abin dariya ba ne. In ka ga yadda Rangila ya yi kicin kicin jiya, ni abin ya ban tsoro. Har garin Allah ya waye baya mun magana. Ya ɓata rai yana ta fushi. Yanzu haka yana can a kwance shame-shame.
To ina ga ai kamata yayi mu je mu same shi ai.
Ai yallaɓai, ko dai a kira shi yanzu.
A'a, to ai shi ne ba shi da lafiya, shi ya kamata mu je gurin shi mu same shi.
Amma yallaɓai, ni fa ina ganin da mu bari sai gobe sai mu kira shi ya zo ofis. Kaga kafin nan ma ya huce. Amma fa yanzu a je a same shi fa yallaɓai yanzu wataƙila yana nan bai huce ba.
Gaskiya da hakan zai fi sauƙi. Saboda yana can yana ta fushi, yana ta cizon yatsa, yana ta wani abubuwa dai wasu iri.
Iko sai Allah. Kai kuma kawai sai ka ce kai ka ji ka gani kawai.
Yallaɓai, gaskiya dai ni gaskiya ta yi min kuma ina santa.
To ai gaskiyansa ne yaya, da ai biyu babu fa. Ai gwara ɗaya ya samu ɗaya kuma sai ya haƙura.
Awal, idan ka gama sai mu tafi ko? Hani, lafiya kake ta dariya haka?
Ah, ba damuwa, idan kin dawo zan baki labari. A'a. Kai kuma kawai sai ka ce ka ji ka gani kana so.
Gaskiya dai a zauna a rarrashi Rangila, dan gaskiya ni ba zan iya haƙura ba.
To Allah kai mu goben. Zan kira shi a waya in ce lallai ya daure ya fito ofis ɗin saboda mu zauna mu ɗan tattauna maganganun.
Insha Allah in the next 5 to 10 minutes za ki gani a gidanku. Ba da oga nike ba, ina tare ne da ƙaninsa.
Awwal?
Eh mana, babban ƙaninsa Awwal.
Ok. Sai kun iso.
To shi kenan, sai mun iso ɗin.
Allah ya saka miki da alkhairi.
Awwal, me kace?
Nace Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Wato za a iya tara mata 1000 da ƙyar a samu ɗaya a cikinsu wacce za ta yi irin abin da kika yi. Kuma wannan abin da kike yi, na san kina yin shi ne saboda Allah, kuma kina yin shi ne saboda irin son da kike ma Yaya Mai Nasara. Sannan kuma kina fargabar irin zaman da za ki zo ki da wata a gidansa.
Gaskiya ne Awwal. A koda yaushe ina roƙon Allah da ya sa zamana da Asiya ya kasance alkhairi, kuma ina roƙonsa da ya rage min zafin kishi.
Insha Allahu, Anti Maryam, Allah ba zai kunyatar da ke ba. Duba da kyawun zuciyarki da abin da kika yi. Sannan kuma a ɗan zamana da Hasiya, yanda na fahimce ta, Ita ma na san mace ce wanda ba ta da matsala, kuma ba za ku samu matsala da ita ba in Allah ya yarda.
Allah ya sa.
Amin.
Amma Awal, ina son ciyaman sosai. Ina son sa fiye da yadda baka tunani. Kuma ina matuƙar tausayinsa.
Mu shaida ne. Mun san cewa kin fi son sa akan kowa a cikin wannan duniyar a yanzu.
Ai ga motsin shigowanta nan.
Na ji motarsu yanzu nan za ta shiga.
Haka. Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. A'a.
Ah. Sanu mama, ina wuni?
Lafiya kalau. Uwar gida sarautar mata. Kin zo za ki ɗauki ‘yar uwar taki ku fita ko?
Eh wallahi mama, za mu ɗan je siyayya ne, amma ba za mu yi dare ba insha Allah.
Ina angon naku yake to?
Yana gida. Mu je ko?
Gani.
To, sai in ce ku dawo lafiya, Allah ya tsare.
Amin umma.
Ki siya mun tsaraba.
Insha Allah.
Allah ya tsare.
Anti Asiya, ina wuni?
Awal, ya dai, sannu.
Ni fa ina ga gazawa ce a ci kina ƴa mace kin zauna kina zub da hawaye akan ɗa namiji?
Umma, ki samu baba ki faɗa masa ya samu Alhaji Mai Nasara ya faɗa masa halin da nake ciki.
Wai kina nufin na faɗa masa cewa ya tambayi miki auren Awal? A haba. Ba zai yi ba, sai dai sanya kashe ki.
Wani ikon Allah har yau ba asalin sunansa. Mace ce soyayya so namiji ku faɗan jinsinsa.
Gaskiya na ji daɗin irin tarban da Umma ta min yau. Na ji daɗin shi sosai saboda ban taɓa tsammanin haka daga gare ta ba.
Ai Umma ta sako ta kuma karɓi ƙaddara. Sai dai sai da na haɗa da kuka, maganganu, abin tausayi ke. Sai da kawu ma ya zo ya mata nasiha, ya tuna mata da tarihin baya.
To, ai Umma ta kwantar da hankalinta, za ta ma sauko ga baki ɗaya bayan aure. Ni ma kaina Umma da ta tayar da hankali sai da ni da Oga muka je har Kano domin mu lallashe ta. Zan iya cewa dai ta sauko kaɗan.
Ai Umma tana da gaskiya dududu, yaushe aka ɗaura aurenki ana magana yi miki kishiya.
To ai idan maganan gaskiya ne, umman ki tafi kowa gaskiya. Saboda me ya Mujahid ai ya cancanci karamci. Amma da yake daga mu har su har kowa babu wanda ya isa ya aikata abin da Allah bai rubuta ba.
Haka ne, kin gama magana, ba wacce za ta auri miji ko kuma miji ya auri macen da ba ta cikin ƙaddarar rayuwarsa.
Sosai kam.
Allah ya samu dace.
Awal, na ji ka shiru tun ɗazu baka ce komai ba.
To ai Anti Maryam, idan yayye suna magana yara shiru suke yi. Bai kamata mutum ma ya kasa kunne ya saurari abin da suke faɗa ba.
Assalamu alaikum. Rangila. Rangila. Zubairu Rangila. Wani bacci.
Me yasa ka tashi ni ina bacci? Ni fa kana shiga rayuwata fa.
To ba wani abu ba ne, ciyaman ne dama ya kira ka har sau uku baka ɗauka ba.
Ai kuwa, gashi nan ya kira ni wajen sau uku. Wayar ce na sa ta a silence wallahi.
Bari mu kira shi kar ya ɗauka cewa na ƙi ɗaga wayarsa ne.
Na zaci ai ko baccin ba za ka iya yi ba. Ashe kana bacci har da munshari.
So kake na mutu? Ni akwai baƙin cikin da yake hana ni bacci ne? Ni ba wani baƙin ciki da yake hana ni bacci.
Ko za ki gane nufina, sanki ya shiga raina, ya wuce matakin ƙauna, banda kowa bani da komai, baki lallai na rasa komai, kimin alfarmar so zana ba.
Na kira bai ɗauka ba. Allah sa dai ba fushi yayi ba, bai san dai ba abin da zai sa ya kira ni a waya na ƙi ɗauka ba. Yauwa. Hello, ranka ya daɗe. Oh, to, to. To Allah ya kai mu. Allah ya kai mu.
Me ya ce ma?
Ban sani ba.
Ce ma ya mu haɗu gobe a ofis ko?
Na ce maka ban sani ba.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ta sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin sa yellow, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon.
Ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau. Thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Gasa gasar kyau.
Hajjaji, wai menene sirri? Shekara 2 kenan baya. Duk in aka yi gasar nan ke cin nasara.
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma 'ya mace, ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirri na.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulun Jazz. Za a iya samun sabulun Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulun Jazz shine kat.
Sabulun Jazz shine kat.
Shine kat.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme. Yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na cigaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na ake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zindar. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin. Sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasiu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano.
Abba, kai yin wani abu mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application din ne yake min haka ba.
Ba kai ma sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayan ku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Sub akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Sub ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Sub.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Sub kenan.
Ni tela ne kamar yadda kuke gani. Kan tallata ɗinkunana da taimakon Billnet Data don in samu data mai sauƙi. Kuma ku garzaya kan Play Store don sauke Billnet Data don ku samu data mai rahusa.
Tabbas a tare da wato application namu na Billnet Data App za ku samu data cikin rahusa da sauƙi. Muna da wato kamar bundle irin su Smile Bundle, Alpha Top Up, haka a raguwar services ɗinmu da muke yi akwai airtime top up, akwai electricity bill, akwai cable subscription. Wato cable subscription ya haɗa da DSTV, GoTV, StarTime da Showmax, wadda kowanne za ku same su cikin rahusa. Haka zalika ga kwastomominmu waɗanda suke da buƙatar su yi referral, wato su gayyato mana wasu zo su yi mana downloading wato wannan app ɗinmu na wato Billnet Data App. To shi ma ku sha kurminku, muna da wani shiri na musamman da muka tanadarwa waɗanda suke mana referral. Ma'ana idan ka kira wani ɗan uwanka ko ka sanar da abokinka akan yi downloading wannan app ɗin namu na Billnet Data App, to tabbas kai ma kana da naka commission ɗin da za ka samu ka mora kai tsaye. Saboda haka muna kira da masu harkar siyan data ku zo Billnet, saboda Billnet Data namu ne, naku ne, kuma alfaharinmu ne.
Mar'atu Saliha, wanga girman ki ne, kin fi min dukiya, ni ina son ki ne. Kin zama sarauniya, kira ni bawanki ne, kin mallake zuciya, amshi zo riƙe sirrina. Zana baki labarina, labarina. He da na ce tausayi ne, kika ce ƙauna ce, kuma kar da ki mance.
Na awa ne.
5,245,500.
Gashi.
A'a, zan biya rabin kuɗin nan. Tun farko sai da na gaya miki kar a siya kayan da za su yi tsada haka.
Ai ba kuɗi na ba ne. Kuɗinsa ne, kuma na san ba mu kashe kwatakwacin abin da zai so mu kashe ba. Sana wa dan Allah.
Kuɗin da yawa gaskiya.
Kuma yana da su da yawa, ba zai tagayyara ba. Sa.
Hello? Yeah, ba dai kun ɗauko kayan gabaki ɗaya ba? Alright, just follow me kawai, follow me.
Gashi. Password ɗin 6623.
An gane ba, me zan yi da shi?
Kina da hidiman biki a gabanki, kuma probably akwai abubuwan da zaki so ki siya, sai ki amfani da card ɗin.
Kinga, ya fa riga da ya zo ya ba wa mommy almost 6M. Duk wani abu da za a buƙata, wannan zai isa a yi shi.
Kuɗin da ya ba Hajiya ya ba mawa ba ke ba, wannan shine naki.
Ki bar shi kawai, ba abin da zan buƙata insha Allah.
Da dai kin ansa tun da shi ya ce in baki da kanshi, so idan kin niyya ki cire ki amfani da shi, idan kuma baki niyya ba kin ga sai ki bar kuɗin ki a ciki ko? Please take. Awwal ɗan tsaya. Da fatan baki manta password ɗin ba.
6623, ban manta ba.
Ban kusa gida ba komai?
Wannan gida ba a kawo kowa don a azabtar da shi ba, ba a kuma kawo kowa ba wannan gida don a cutar da shi ko a musguna masa ba.
Burinmu na ma'aikata a wannan gurin shine muga kowa ya zama mutum. Halinsa ya gyaru kafin ya fita daga cikin wannan gida. Nan gidan tarbiyya ne kuma gidan gyaran hali ne. Gidan koyar sana'a, sannan kuma gidan gyaran zaman duniya. Mun samu labarin cewar ana shigowa da wasu kayayyakin maye shaye-shaye cikin wannan gida ta ɓarauniyar hanya. Mun samu labari akan ana samun jin warin taban wiwi a cikin wannan gida da kuma sabon kwalaban maganin mura da ake sha ake watsar mana da su a cikin gidaje.
Ai muna bincike a kai, sir.
A ƙara tsawaita bincike wada. Duk wanda aka samu cikin irin wannan laifin cikinsu ko cikin ma'aikata, a sanar mana, za mu ɗauki hukunci nan take mai tsauri.
Ok, sir.
Da kuma wannan muke muku albishir da samun sabbin wasu al'amura ko wasu abubuwa a cikin wannan gida. Wada.
Yes, sir.
Ka yi musu bayani a taƙaice saboda ina sauri.
To, kamar yadda wakilin assistant controller na wannan jiha ya zo mana bisa albishir da wannan ziyara mai muhimmanci da ya kawo a wannan gida, nake sanar muku da cewa gwamnati ta shirya sama muku ababe da za su kawo muku jin daɗin rayuwa a cikin wannan gida, kamar sababbin katifu zuwa sababbin mayafai, inganta da gyara abincinku na ci tare da daɗaɗa shi, musamman da sama muku katan-katan na dahir kori domin ya ba ku jin daɗin zama da kuzari a cikin wannan gida. Za a samu magunguna tare da sama muku magunguna domin kula da lafiyarku. Za a samu tsintsiya da mofas domin kula da muhalli. Wannan abubuwa suka sa muke murna da zuwan shi ainihin wakilin assistant controller na wannan jiha domin sama waɗannan abubuwa na jin daɗi a tare da mu. Da wannan nake so na ƙara yi wa mai girma wakilin assistant controller na wannan jihar godiya a bisa wannan ziyara da ya kawo mai muhimmanci, tare da ba shi dama da ya gaggauta tafiya domin ababe sun yi mishi yawa, ayyuka sun mai yawa da za mu ba shi dama ya tafi don ya fuskanci wasu ababen da wasu al'amura. Na gode.
Ina da magana, amma ba tambaya ba ce.
Wace irin magana kuma? Mutumin da yake kullum cikin uzuri da tunanin ayyuka sun mai yawa, ba wannan time ɗin.
Sa, magana ta tana da muhimmanci.
Na gaya miki ba shi da lokaci, babu time, bai da lokaci. Mutum ne kullum cikin uzuri yake, cikin gaggawa yake, ayyuka sun mai yawa.
Wada, ka rabu da ita ta faɗi abin da yake cikin ranta. Muna jinki.
Sa, ina so in samu ko minti ɗaya ne daga ni sai kai. Don ina da magana mai muhimmanci da nake so mu yi.
Ke? Da wakilin assistant controller fa kike magana.
Tana da dama, wada. PA. Sa. A ba ta dama ta gani idan mun tashi da ita.
Sa, kafin mu yi magana, ina roƙon ka ba da umarnin a yi abu guda ɗaya.
Me kike so a yi?
Ina so ka ba da umarnin a hana kowa a cikinmu komawa ɗakinsu, har da ma'aikatan.
PA, make sure all the rooms. Kada a bar kowa ya koma cikin wani ɗaya, har da ma'aikatan cikin gidan nan.
Noted, sir.
Rangila, yarinyar nan da cewa ta yi ba ta son ka ta furta haka, to shine za ka ji haushi. To amma fa kai baka ce kana son ta ba. Hasali ma ita kanta bata san cewa kana son ta ba. Sannan da ta tashi sai ta ce tana son ɗan uwanka abokinka. To ai ni sai nake ganin abin nan ai bai fita ba. Still dai damtse ai naka ne, kuma namu ne gaba ɗaya Rangila, bai kamata kai fushi ba. A a a.
Kaga Awal, kai wannan bai kamata kuma shi dariya ba. Me abin dariya a ciki?
Ranka ya daɗe, ka rabu da su. Ba san irin yadda nake ji a cikin zuciyata ba ne.
Yanzu dai shawarar da zan baka, Rangila, ka haƙura da yarinyar nan, ka bar Manura ya ci gaba da neman ta, kai kuma Allah ya baka wacce ta fita komai da komai.
Ranka ya daɗe, wacce ta fita? Ranka ya daɗe, wacce ta fi Asma'u samunta ai da kamar wuya. Ba dai nan kusa ba.
Akwai waɗanda suka fita ma, kuma kai yanzu yadda kake nan ai mata sai irin wanda ka zaɓa ba. Ka samu kai ɗin fa handsome ne mutumin. Kai wala zan ci mutuncin mutum.
Ranka ya daɗe, anya ni wannan ba gashin bakin shi yake janyo min baƙin jini ba?
To ai ga maka tsakani da Allah Rangila, wannan gashin bakin naka wallahi ko maza tsoron shi suke ji balantana mata.
Ranka ya daɗe, kaɗan ne fa.
Gashin bakin fa irin na Hitler ne fa. Ka san fa Hitler, kai wallahi zan ci mutuncin. Ka san Hitler kafin ya bar duniya ya kashe mutane da yawa. Aƙalla mutanen da ya kashe, ina ga ya kashe mutane sun kai miliyan 7.
Yanzu ranka ya daɗe, so kake na aske shi kenan?
A, ni ba na ce dai ka aske ba dai, amma dai ya kamata dai a ɗan gyara shi dai a shawarci. Mu bar wannan maganan, mu dawo kan maganan Asma'u. Ka fahimta? Ka yi haƙuri, mu mara wa Nura baya ya ci gaba da neman yarinyar nan.
Ranka ya daɗe, in dai har hakan kake so, ba yadda zan yi, sai na haƙura.
A'a, ba fa haka nake ba, ni ina nufin shawara ce na bayar a dai duba al'amarin, ba wai na ce direct ka yanke ba.
Ranka ya daɗe, in dai har kana son hakan to ya zan yi? Dole zan haƙura.
Ba wai haka nake so ba Rangila, ai dukan ku nawa ne.
Haka ne ranka ya daɗe, ai kai mutum ne mai jama'a. Kuma mun tabbatar kana ƙaunar mu tsakani da Allah.
Yawwa Rangila, to na dai ba da shawarar ne saboda a tunanina hakan ya fi dacewa.
To ranka ya daɗe, ba damuwa, na amince. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah kuma ya ba su zaman lafiya, Allah sa a yi da mu.
Amin. Kai Nura.
Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Allah ya taimake ka ranka ya daɗe.
Amin. Kana son yarinyar na Asma'u?
To, ranka ya daɗe, wa zai ƙi wanda ya ce yana son shi? Kuma Asma'u ai ba laifi. Ko ba haka ba abokina Rangila? Na waje na ban haba na waje na haba na waje na haba na waje na.
Ke Asma'u, me kika gaya wa MD?
Ni kuma?
Ke ɗin dai, ya bugo yanzu yana so ya gama reception ɗinsa tare da ke.
To ai ni ban san komai ba. Dan ni fa ko magana ma bamu taɓa yi da ciyaman ba.
Dala ku je daga waje please, ku jira mu. Ke kuma zo mu je.
Okay sir.
Kin tabbata abin da kika gaya mana babu ƙarya a ciki?
Ko yanzu a je a duba.
Kin tabbata, Jamila?
Na tabbata.
Let's go.
Asma'u. Ina so ki ɗauke ni tamkar yayanki. Ki cire maganan kunya ko kuma shakka na wani a nan gurin. Ki gaya mana tsakani da Allah menene gaskiyan wannan al'amari. Wane saƙo ne kika bai wa Zubairu Rangila?
Ranka ya daɗe, idan na yi laifi a gafarce ni.
Babu wani laifi da kika yi. Aiki ne muke so mu aiwatar na alkhairi a cikin wannan kamfanin. Shi ne muke so mu ji gaskiyar magana daga bakinki.
Tun da na fara ganinsa, Na ji ina son sa. Natsuwarsa da kunyarsa da kamalarsa su suka ja hankalina. Amma sai na kasa faɗa masa. Tun daga ranar nake neman hanyar da zan isar masa da saƙon da ke cikin zuciyata. Amma na rasa. Kwatsam sai suka rage min hanya. Na ma manta sunan shi.
Jar uba, sunan na kika manta?
Subhanallah, wannan ai zagi ne.
A'a, Asma'u, baki ji da farko na faɗi sunan shi ba, Zubairu.
Yawwa, Zubairu. To da suka rage min hanya sai ya ce zai kawo min ziyara. Ai ko dai na ce alhamdulillah, dama ta samu. Washe gari da ya kawo min ziyara sai na bashi saƙo, na ce ya faɗa masa. Na jima ina ƙaunarsa. Amma don Allah idan na yi laifi a gafarce ni.
A'a, ai babu wani laifi da kika yi. Saƙonki ya riske ni cikin aminci. Kuma wannan saƙon naki ba ƙaramin ƙara min daraja da ƙima da komai yayi a rayuwa ba. Dan ban taɓa tunani a cikin rayuwata mace kyakkyawa mai ilimi irinki za ta gani ta ce tana suna ba. Kuma dama ni tun can, tun ran da na fara ganin ki, wallahi yadda kike ɗaukan aikin ki da gaske, kike girmama mutane, gaskiya ni kina burge ni ƙwarai da gaske.
Ranka ya daɗe, dama ashe ya iya kalaman soyayya haka? Jiya da zan tafi na roƙe shi ya bani kaɗan daga ciki, wallahi hana ne yi.
Haba abokina, wannan ma fa yanzu haka a yanzu nan ta zo maganganun.
Dole malar rufe min baki.
Nura Dantse, ai wayannan kalaman da suka fito influence na so ne yake kawo shi.
Ai tun da na ce miki zan kawo miki ziyara, kin san batun soyayya ne zai kawo ni.
To ai ni na zaci gaisuwar mutunci ce kawai ta kawo ka.
Gaisuwar mutunci? Duk ma'aikatan da suke kamfanin nan na rasa gurin wanda zan je na kai gaisuwar mutunci sai wajen ki? Ga manaja, ga manajojin kamfani kowa yana nan, na rasa wanda zan je na kai gaisuwar mutunci wurinsa sai wurinki?
A Rangila, Rangila, ya haƙuri, ya haƙuri mai da wuƙan, ka kwantar da hankalinka. Ai babu abin fushi a cikin wannan magana. Kai, zan ci mutuncinka Awal. Ya haka? Nura, yanzu dai saƙo ya iso gurinka.
Eh yallaɓai, na ji saƙo ƙwarai da gaske.
Kana santa, tana son ka ko? So, manaja, wannan shine dalilin wannan zaman da aka yi.
To, mu sai dai mu ce alhamdulillah, masha Allah, Allah sanya alkhairi.
Amin. Asma'u, tunda magana ya kasance haka, mun gode. Kuma ni da kaina zan nema wa Nura aurenki a gurin iyayenki. Idan maganan ya daidaita, so insha Allah ina ga maganan auren ma ba zai ɗauki wani dogon lokaci ba.
Na gode sa. Zan iya tafiya?
Ba damuwa, za ki iya tafiya, ai magana ya ƙare ai. Nura, za ka iya raka ta. Kana ji?
Ku bincika min cikin ɗakin nan gaba ɗaya.
Yallaɓai, ba fa wani abu a nan wajen kawai. Kawai sharri take nema ta ƙulla musu ta jaza waɗanda ba su ji ba ba su gani ba.
Ba ruwanka, ka bar bincike ya aikinsa.
A ina kuka samu wannan kayayyakin?
Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki, za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar, ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama. Kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta, a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya, ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.